So ga yadda mutum zai participating a Hemi testnet ɗin nan. So da farko za ka zo nan sai ka yi connecting wallet ɗinka MetaMask. So bayan ka yi connecting wallet, so za ka zo nan sai ka sa referral code. Zan sa referral code ɗin a description na video. So daga nan sai ka zo ka yi connecting na Twitter ka nan a task na ƙarshen nan. Sai ka yi authorizing na shi. So bayan ka gama wannan sai ka shiga nan jump start point ɗin nan. So za ka zo nan, duk waɗannan task ne da za ka yi earning ɗinsu. Nan Galxe task ne, nan za ka yi bridging it ne, faucet. So idan ma baka da faucet ɗin, zan sa link wanda za ka inda za ka sayi faucet ɗin na Ethereum. So za ka zo ka yi ta participating. Yanzu 00 rank ne muka fara. A nan rank ɗinka za ka gani da total point ɗin da ka tara da sauransu. So Allah ya taimake. Nan Galxe point ne. So ok, farko kana buƙatar Galxe Humanity, Galxe Passport da sauransu. So ina da su. Wannan ne kawai ban da shi. So za ka zo ka yi following na waɗannan Twitter abun nan ɗin da suka buƙaci. So za ka yi clicking nan tunnel ɗin nan, za ka zo ka yi bridging Goerli faucet. Za ka yi connecting wallet naka. Gaskiya project ɗin babban project ne, sun yi raising 15 million. Binance ma suna daga cikin investors ɗinsu. So max 10 it. So zan yi bridging kamar 2 Ethereum haka.